Da shi ya ce wallahi ba zai kai idan ɗayansu ya kamfaci tafin hannunsa guda biyu, ya kamfaci hatsi haka ya miƙa saboda Allah ba. Ya ce kai, wala nasifa, ko rabi ma. Ratar da take tsakaninmu da sahabbai, idan ka kwatanta wannan, don Allah ya kake tsammani? To sun riga sun wuce, kowa sai dai ya bi su da kyakkyawar kalma, sai ta sa Allah ya iya jin kansa ya karɓe shi. Kuma duk wanda ya zagi sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama guda ɗaya, to kamar ya zage su gaba ɗaya ne. Kamar yadda annabawa idan ka ƙaryata guda ɗaya, ka ƙaryata su gaba ɗaya ne. Saboda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi la tasubbu ashabi, ana magana akan mutum ɗaya ne cikin sahabbai, ana magana akan Abdurrahman ibn Auf ne, amma ce la tasubbu ashabi, saboda idan ka zagi ɗaya kamar ka zagi gaba ɗaya ne. Ko da zaka ce ka fi son wane da wane, kamar yadda 'yan Shi'a ke yi, su zaɓi Ali ibn Abi Talib, su zaɓi Ahlul Bait, su zaɓi, to ko da mafi ƙarancin sahabbai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam hangensa kaɗai yayi yana jariri, kamar yadda zai tafi aikin hajji, wata mace ta ɗaga wani yaro ta ce, ya Rasulallah, ali hadha hajj, shin wannan yana da hajji? Annabi ya hango yaron, bai ma san wane ne ba, bai san sunansa ba, ya ce na'am walaki ajir. Wannan yaron in ka zage shi yana daidai da ka zagi tun daga farkon sahabbai zuwa ƙarshe. Wannan shine ma'anar la tasubbu ashabi. Sannan ya tabbata cikin wani hadisi da Albani ya inganta shi a cikin Aljami'us Saghir, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma duk wanda ya zagi sahabi ko ɗaya ne. Yace man sabba ashabi fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'i. Duk wanda ya zagi sahabbaina, Allah ka tsine masa, mala'iku ma su tsine masa, sannan dukkan mutanen duniya tsinuwarsu ta tabbata a kansa. Idan ka taɓa tsinewa wani, to a mai da tsinuwar ta koma kan wannan mutum, ko da ba shi ka tsinewa ba, bisa addu'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In an taɓa samun wani da ya taɓa tsinuwa, to a tattara duk tsinuwar duniyan nan ta taru akan duk wanda ya zagi sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga matsayinsu da martabarsu ta fi ƙarfin yadda za ka zagi wani daban. Ko babanka da ya haife ka ka zaga, ko shi babanka da ya haife ka ka zaga, bai kai girmar a ce ka zagi sahabi ba, wanda ko da ba a san sunansa ba ma. Ko da sahabi ɗaya a faɗi misalinsa ba a ma gane sunansa ba, kuma bai rage masa daraja komi ba, ka faɗi bakar magana a kansa, gara a ce ka zagi uban da ya haife ka da uwar da ta haife ka. Saboda manzan Allah ya wuce haka, sahabbansa sun wuce haka. Duk wanda ya zagi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar a fakaice na zagin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda al-Imam Zahabi ya ce. Shi yasa ya ce duk wanda ya zagi ɗaya daga cikin su, ya ce fala hazza lahu fi dinil Islam, baya da rabo a addinin musulunci. Domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai da mutanen da ya yarda da su a duniya irin waɗannan. Bai taɓa yin aboki ba sai da irinsu, bai taɓa yin siriki ba sai da irinsu, bai taɓa yin addini tare da wani ba sai da irinsu. Yanzu idan addinin su bai karɓu ba, nasa na liman ya karɓu kenan. Kaga kamar kana so ka rusa addinin da yayi, shi yasa zaka ce na bayansa nasu bai yi ba. Ta ya zaka yi ka ce na gaban yayi shi kaɗai, na baya bai yi ba? Don haka ya ce idan ka zagi ɗaya, a fakaice kana zagin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ko ka sani ko baka sani ba, kuma kana ƙaryata shi ne da kuma kana ƙaryata ubangijin da ya kawo waɗannan ayoyi da ya ce ya yarda da su gaba ɗaya, kuma su ma sun yarda da shi. Sa'annan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan wannan daraja da suke da ita, suna da fifiko a tsakaninsu wajen daraja. Suna da daraja ga mammiya wadda ta haɗe su gaba ɗaya. Kamar dukkan ayoyin nan da muka jawo suna magana akan sahabbai ne gaba ɗaya. Kamar dukkan hadisan nan da muka karanta suna magana akan su ne gaba ɗaya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kamar yadda al-Imam Tirmidhi ya rawaito, hadisi ne da shi ya ce hadithun hasanun gharib. Albani a cikin takhriju a hadithi Mishkatul Masabih ya ce shi ma hadisi ne hasan, duk da cewa a cikin takhriju Sunani Tirmidhi Ya da'afa hadisin, amma dai hadisin hasanun ne li ghairihi, kamar yadda waɗansu malaman na hadisi suka ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya haɗa dukkan sahabbansa, ya ce la tamassun naru musliman ra'ani aw ra'a man ra'ani. Ya ce wuta ba za ta shafi duk musulmin da ya ganni ko ya ga wanda ya ganni ba. In dai mutum musulmi ne ya ganni, to wuta ba za ta taɓa shi ba. Ya ce wuta ba za ta taɓa kuma musulmin da ya ga wanda ya ganni ba. Wato yana nufi dukkan sahabbai Allah ya tseratar da su daga wuta. Dukkan tabi'ai ma albarkacin sahabbai su ma ba za su shiga wuta ba. Wani hadisi yana cikin Sunanu Tirmizi, shi hadisi na 3858. Wannan ya nuna darajar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ta sa tabi'ai ma da suka biyo bayansu sun ɗosana daga darajarsu. Don Allah, to ya kake ji sahabbai, sahabi guda ɗaya yake a wurin Allah? Waɗannan sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce su ne garkuwar wannan al'umma. Kuma duk da aka ce babu sahabbai, to duniya ta shiga uku. Ya ce duk alheri yana karewa ne idan sahabbai sun kare, daga baya sai dai kale. Shi yasa ya faɗa a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud a cikin Bukhari da Muslim, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alherin zamani da yake a duk duniya shine zamani na, da shi da wa? Shi da sahabbai suka yi zamani, ai ba shi kaɗai ba. Thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda za su biyo mu. Thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda za su biyo su. Zamani nawa kenan? Uku. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa wannan zamani nasa shine zamanin da ya fi kowane zamani alkhairi, saboda kasancewar shi da sahabbai suke raye a ciki. Ya tabbata a cikin hadisi na Abu Burda wanda ya ruwaito daga babansa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, yana cikin Sahihun Muslim, ya ce an-nujumu amanatul lis-sama, fa idza dhahabat an-nujumu ata as-samaa ma tu'ad, wa ana amanatun li ashabi, fa idza dhahabtu ata ashabi ma yu'adun, wa ashabi amanatun li ummati, fa idza dhahaba ashabi ata ummati ma tu'ad. Yace taurari da kuke gani a sama su ne garkuwa wa sama. Duk da aka ce taurari sun faɗo, to sama ma za ta faɗo. Saboda idan aka yi wa idan nujumu tumisat, aka yi wa idan nujumun kadarat, to kasan kuma za a yi idan sama'u kushitat, za a yi idan sama'u furijat. Yace waɗannan taurari su ne garkuwa wa sama, in suka zube sama ma za ta zube. Yace ni kuma ni ne garkuwa wa sahabbai na, ranar da bana nan to sahabbai na sun shiga uku. An yi haka ko ba yi haka ba? Yace sahabbai na kuma su ne garkuwa wa al'ummata. Ana ce sahabbai na sun ƙare, to shaiɗan ya samu ƙofa da zai ci karensa ba babbaka, kuma al'ummata ta shiga uku. Haka ne ko ba haka ba? Haka sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama albarka ne gaba ɗayansu, zamanin su albarka ne, kuma dukkan abin da suka faɗa albarka ne, abin da suka rayu a kai na addini kuma albarka ne. To sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da fifiko wajen daraja, waɗansu sun fi wasu. Waɗanda suka fi daraja gaba ɗaya a cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su ne mutanen nan guda huɗu, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bari a matsayin yardaddun khalifofinsa, kuma waɗanda suke zaɓaɓɓu a wurin Allah, kuma waɗanda suka hau kujerarsa bayan barinsa duniya, alaihi salatu wassalam. Waɗannan sahabbai guda huɗu su ne wa? Abubakar, da wane? Da Umar, da wa? Da Uthman, da wa? Da Ali, radiyallahu anhum ajma'i. Waɗannan sahabbai guda huɗu babu kamansu, kuma a yanda ka ji su a jeren nan, kamar yadda Abdullahi Ibnu Abbas ko Abdullahi Ibnu Umar ɗayansu yake cewa kunna nufadilu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa naqulu Abubakar thumma Umar Thumma Uthman, thumma Ali, thumma Uthman. Yace wa yablughu dhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wala yunkir. Yace tun Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da rai mukan jera su haka, mu ce Abubakar ne babba, sai Umar, sai Uthman, sai Ali, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ji haka amma baya inkari. Don haka waɗannan su ne suka fi kowa a cikin sahabbai. Kuma shi da kansa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Ya ce ku bi sunnata kuma ku bi sunnar waɗanda za su biyo bayana shiryayyu a matsayin khalifai, a matsayin khalifofi. To kowa ya sani kuwa a tarihi waɗanda suka zo a khalifofin nan mutane guda huɗu ne. Su ne waɗanda suka zo a cikin hadisinsa da ya ce khilafatun nubuwati 30 sana thumma yu'ti Allahu al-mulka man yasha. Bayan annabta, bayan zamanin annabi za a yi khalifanci na shekara 30, daga baya kuma sai Allah ya ba da mulki wa wanda ya ga dama. To kaga wannan shekara 30 din waɗanda suka yi shi su ne waɗannan sahabban. Abubakar radiyallahu anhu ya yi 3, Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya yi 10, Uthman ibn Affan ya yi 11, Ali ibn Abi Talib ya ƙarisa sauran guda 6. In ka haɗa sun zama shekara 30. Waɗannan su ne khalifofi guda huɗu waɗanda suka fi kowa. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu shine babba gaba ɗaya, kuma shi ya fi kowa daraja bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Cikakken sunansa Abdullahi Ibnu Abi Quhafa. Abu Quhafa ɗin babansa sunansa Uthman. Sayyiduna Abubakar shine wanda Allah da kansa ne ce shi sahabi ne, kaga kankat kenan. Shine idh yaqulu li sahibihi, duk wanda ya zama sahabi da aka fara listin Abubakar aka fara sawa, sai zama an rada an sa sunansa daga baya. Yana daga cikin falalolinsa shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bai taɓa yin mutum a duniya da ya amfana da shi kamar sa ba. Shi da kansa ya faɗa ce inna amannan nasi alayya fi malihi wa suhbatihi Abubakar. Ya ce ni mutumin da na fi cin gajiyarsa a duniya kuma na fi amfana da shi, kuma mutumin da in za a yi gori zai iya mun gori a duniya akan dukiyarsa da abotarsa, shine kawai Abubakar. Ya ce walau kuntum muttakhidan khalilan ghaira rabbi lattakhadhu Ababakarin khalila. Inda bayan Ubangiji an bani dama in riƙi wani a matsayin khalil, to da Abubakar ne khalil ɗina. Walakin ukhuwatul Islam la yabqa yanna fil masjidi khawkhatun illa sudda illa khawkhatu Abubakar. Yace kar wata ƙofa da ta shigo zuwa masallaci a barta a buɗe, dukkan su a rufe su, sai ƙofar Abubakar kaɗai, sai ƙofa ta. Yana nufi kamar a ce wannan ƙofar da kuke gani ita ce babbar ƙofa ta shiga masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ƙofarsa tana ta gaban masallacin inda yake shiga daga gidajensa. To kowa ma sai rinka kukkula ƙofa, wannan makocin shi ma yayi, wancan ma yayi, wancan ma yayi, duk inda za fito daga kowace nahiya mutum ko in ya buɗe kofarsa ya shigo masallaci, makotan masallaci kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa ya rufe kofarsa, kar a bar wata ƙofa sai babbar ƙofar nan da kowa zai shiga ta gama gari, sai kofofi guda biyu, da ƙofa ta da ƙofar Abubakar. Kamar a ce wannan ta bayan nan ita ce gidan ƙofar gidan Abubakar, sai ce duk sauran a rufe, a bar ƙofa babban nan main entrance, kowa ya biyo ta nan daga kan Umar ya yi ƙasa, amma Abubakar ya buɗe tasa ya shigo, ni kuma in buɗe nawan shigo. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi da safe, ga sahabbai nan a zaune, sai ce ya sahabbai na, waye yau da safe ya sallar janaza? Kowa ya shiru, sai Abubakar ya ce ana. An jima sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku sahabbai, yau waye ya tashi da azumi? Kowa ya shiru, Annabi ya ce ana. Ai Abubakar ya ce ana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa yau tun daga garin wayewar gari zuwa yanzu waye ciyar da miskini? Kowa ya shiru, Abubakar ya ce ana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan abubuwan ba za su taɓa taruwa akan mutum ɗaya ba face ya zama ɗan aljanna. Ana gaya wa Abubakar cewa shi ɗan ina ne?
Lokacin da Abubakar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukiyarsa ta mun amfani sama da na kowa, sai fashe da kuka ya ce wa hal ana wa mali illa laka ya Rasulallah, da ni din da dukiyata duk ba naka ba ne ya Rasulallah. Don haka yana yi da zuciyarsa ne, kuma yana gani shi kansa ma mallakar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, balle dukiyarsa. Shi yasa kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo zai bar duniya ya ce ma Aisha, je ki kira mun babanki ya kawo in rubuta muku wani, in rubuta wani abu. Aisha ta ce ya Rasulallah, yanzu zaka ji da jikinka ko zaka ji da rubutu? Ya ce na ce a kira mun Abubakar in yi rubutu. Can sai ce kai, wa ya aballahu illa wa ya aballahu wal mu'minuna illa Ababakar. Ya ce kai, ba ma sai na rubuta ba, Allah ma ba zai yadda wani ya hau kujerar nan ba sai Abubakar. An cika masa ko ba a cika masa ba? An cika masa burinsa. To wannan kaɗan ne daga cikin falalolin Abubakar. Shi yasa ya fi kowa a wurin Allah, ya fi kowa a wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ba a taɓa yin ɗan adam da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake son sa irinsa ba. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa ni kwamandan yaƙi, sai sa su Abubakar duk su bi ni. Ya ce sai na ɗauka ko dai manzan Allah ya fi so na ne. Sai na je na ce ya Rasulallah, wa ka fi so ne duk duniya? Sai ce Aisha. Ce to ya Rasulallah, daga ita sai wa? Ya ce ina nufi a maza. Sai ce Abubakar mana. Ya ɗauka za a ce shi ne. Ya ce to daga Abubakar sai wa? Ya ce sai Umar mana. Daga shi ba yana ta faɗa wasu. Ya ce to ya isa ya Rasulallah. Ya ce ya ji ba iso kansa ba, ya ga kar ya yi nesa nesa. Don haka Abubakar shine na farko, daga shi sai wa? Sai Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab, Allah ya ƙara yarda a gare shi, shine wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi yarda da shi bayan Abubakar, kuma baya da wani babban aboki bayan Abubakar kamar Umar. Umar ɗan Khattab falalolinsa a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna da yawan da idan ka ji su sai ka iya tsammani kai shi da Abubakar ɗin ma ko dai ya fi Abubakar ne. Saboda wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na ganni na yi mafarki, sai na ga ina jawo ruwa. Ya ce wannan ruwa ina ja, ina ja, ina ja. Ai ya ce na ga muna tsaye, sai Abubakar ya fara jan ruwa, ya fara yake ina jan ruwa, sai Abubakar ya zo ya karɓe ni, sai ya ja, ya ja, ya ja, amma dai akwai rauni a cikin jan. Ya ce kawai can sai Umar sai ga ka zo ka karɓe, kana ja sai ka shayar da mutane, ka shayar da dabbobi. Sai Annabi, sai Umar ya ce to ya Rasulallah, wannan mafarki kai mai ka fassara da shi? Ya ce ilimi mana ya Umar. Ya ce don haka ban ga wani mutum da ya zama sadauki ya ce ban ga wani mutum da ya zama sadauki da zai ke yin hidima da zai amfani al'umma irin ka ba Umar. Annabi sallallahu alaihi sallama ya taɓa cewa dangane da akan wannan matsayin Umar, ya ce inda a ce a bayana, ya ce a cikin kowace al'umma akwai wanda Allah yake sa su ya rinka ba su wahayi na ilhama akan wani ilimi bayan wanda ya ba wa annabawa. Ya ce to a cikin al'umma ta Umar ne. Shi yasa Umar ɗan Khattab ya dace da wahayi na Alƙur'ani a wurare da yawa. Shi da kansa yake cewa wa faktu rabbi fi thalath, na daidaita da Ubangiji na a wurare guda uku. Malamai suka ƙirga suka ce sun mafi uku. Lokacin da ya faɗi guda uku, ya faɗi uku lokacin uku aka yi, daga baya sai aka ci gaba da yin waɗansu. Sannan Umar ɗan Khattab ya kasance wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna a fili cewa shi ɗan aljanna ne. A lokacin da yake faɗa, hadisi ne a cikin Sahihu Muslim, ya ce ra'aitu nafsi, ra'aitu ni, ya ce na ganni, ya ce sai na ganni a cikin aljanna. Ya ce yana cikin bacci ne sai mafarki sai gan shi a aljanna. Ce ina zuwa aljanna sai na ga wani gida, Yura zahiruhu min batinihi wa batinuhu min zahirihi. Gida ne na gilasai, ana ganin cikin daga waje, ana ganin wajen daga ciki. Yace kuma sai na ga wata mata a waje a ƙofar gidan tana alola. Matar kyakkyawa, gidan kuma kyakkyawa. Yace sai na cewa abokin tafiya na Jibrilu kenan, sai na ce da shi wannan gidan waye ne? Yace sai aka ce da ni wannan gidan wani bawan Allah ne. Sai ce to ai ni ma bawan Allah ne, kawai sai in shiga. Sai ya ce to gaya mun kawai gidan waye ne? Ya ce wannan gidan wani ne daga cikin min ummati Muhammad, daga cikin al'umman Muhammad. Sai ce ana Muhammad, ni ne ma Muhammad din, magana ta kare. Ce ka gaya mun waye mai gidan nan? Sai ce haza baitu Umar Ibn al-Khattab. Ce wannan gidan Umar ne. Ya ce fa aradtu an adkhulahu, sai ne in shiga. Ya ce fa tadhakkartu ghairataka ya Umar. Ya ce sai na tuna kana da bala'in kishi, ga wata mata kuma in shiga. Umar sai ya fashe da kuka. Ya ce bi abi anta wa ummi ya Rasulallah wa alaika aghar. Ya ce ko zan yi kishi, na yi kishi da kai ya manzan Allah. A gabansa ana gaya masa gidansa na cikin aljanna. Kana ji za a fasa wannan gidan? Manzon Allah ya taɓa zolaya akan aljanna? Ka tabbatar sai ya shiga wannan gidan. Lokacin da Umar ɗan Khattab ya rasu, an zo an kekewaye shi. Abdullahi ɗan Abbas ya ce sai ga Ali ibn Abi Talib ya zo ya ɗora hannunsa akan kafaɗata. Sai na ji shi yana cewa ya Umar, maza sun tafi, maza sun kwanta dama. Ya ce duk duniyan nan baka bar wani mutum ba da na fi ƙauna kuma nake so in yi koyi da shi, in haɗu da Allah ranar kiyama da irin aikinsa da darajarka kaman ka ya Umar. Yana nufi kenan lokacin da ya rasu duk duniya ba kamansa, kowa sai dai ya biyo bayansa. Daga shi sai Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan, Allah ya ƙara yarda a gare shi, shine mai matsayi na uku a cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaunata, ya aura masa diyarsa ta rasu, kuma ya ƙara masa wata ta rasu, ya ce inda ina da wata diyar da na ƙara maka, madalla da siriki irinka. Shine mutumin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauke shi bayan ya ɗauki Abubakar da Umar, ya jawo shi na uku, ya ce ku zo mu tafi. Suka je suka hau dutsen Uhud, sai dutsen Uhud ya fara girgiza yana vibration saboda ya ji manya a kansa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce uthbut Uhud, ya ce dutsen Uhud ka nutsu mana, fama alaika illa nabi wa Siddiq wa shahidan. Ya ce ba kowa ba ne a kanka sai annabin Allah, sai siddiƙin wannan al'umma, sai shahidai guda biyu. Wa kenan da wa? Umar da Uthman. Shine mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a gaya masa shi ɗan aljanna ne, mutum na uku bayan waɗannan mutum biyu. Ya shiga cikin wata gona yana zaune ya kulle kansa, ya ce wa mai gadi, ya ce ka tsaya kar kowa ya shigo nan sai ka zo ka gaya mun waye na ba da izini, a bar ni ni kadai zan huta. Sai ya kafa rijiya tana tsakiyar gonan, sai zauna a bakin rijiyar, sai zura kafafunsa biyu a cikin rijiyar, kafafunsa suna reto a ciki. Sai aka yi sallama, sai ce waye ne? Ya dawo ya ce da shi Abubakar ne. Ya ce idan lahu wa bashirhu bil janna, je ka ce da shi ya shigo, kafin ya shigo ka ce masa shi dan aljanna ne. Ya shigo sai ce zauna nan, sai ce zauna, sai zauna daidai gefen damansa irin yadda liman ke zaune gefe na. Can sai aka sake jin sallama, je ka duba waye ne, sai ce Umar. Sai ce idan lahu wa bashirhu bil janna, je ka bashi izini ya shigo, ka ce masa shi ma an bashi lasisin aljanna. Aka buɗe masa ya shigo, ce zauna nan, sai zauna a gefen sa na hagu irin yadda gwani ke zaune gefe na. Can sai ya ce da shi, sai aka sake sallama, ya ce duba waye ne, ya ce Uthman. Sai ce idan lahu wa bashirhu bil janna ala balwa tusibuhu, je ka buɗe mai Ka masa izini ya shigo, ka ce masa shi ɗan aljanna ne, amma akwai wata jarabawa da za ta same shi, sai ya ci wannan jarabawar zai shiga aljanna. Aka buɗe masa, ana gaya masa, sai ce Allahul musta'an, ya ce Allah shi zai taimaka mu, zan ci jarabawar nan da yardar Allah. Shine ya zo ya zauna shi kuma a gaban su manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka zama su suka kewaye shi, da suka haɗu sai ce kazalika nub'ath, yadda ka gan mu na haka za mu tashi a ranar kiyama, ga ni ga ka ga ka ga ka a gefe. Kuma haka aka yin ka lura da yadda aka binne su, yadda ka gani hakan nan haka aka binne su, haka suke. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga Abubakar, ga Umar, ga Uthman, shi kuma a cikin Baki sun yi kamar sun yi triangle. Ali ibn Abi Talib shi kabarin sa yana Kufa, yace yadda muke dina haka za mu tashi a ranar kiyama, saura sai dai su zo su haɗu da mu. To kaga Uthman ibn Affan kenan. Wannan cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa cewa zaka shiga aljanna amma akwai jarabawa, sai ce fa sabrun jamil, in Allah ya yarda zan yi haƙuri. To shine Uthman daga baya aka ji shi yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira ni, ya raɗa mun a kunne, ya ce da ni kaga a ƙarshen rayuwarka zaka gamu da babbar jarabawa. Ya ce waɗansu munafukai za su zo akan za su kashe ka, akan ka cire wannan riga ta amanar da Allah ya ɗora ma, kar ka cire wannan riga ko da za su kashe ka, ka yi haƙuri har a kashe ka, za ka je ka same ni akan alkawarinmu. Ya ce da yardar Allah zan same ka ya Rasulallah. Shi yasa ranar da aka zo za a kashe shi, ranar Juma'a da yamma, yana zaune yana karatun Alƙur'ani, kuma ya buɗe mushaf ɗin nan wanda aka rubuta a zamanin wanda ya jagoranci, wato yanda aka rubuta, ya ɗauko nan mushaf ɗin yana karantawa, su kuma sai suka ɓalla katanga, kuma dama ya ce wa masu gadin kar kowa ya yaƙi kowa, duk wanda yake so ya shigo a bar shi ya shigo. Suka ɓalla, suka fasa gate, suka fito, ya ce kowa ya zauna kar kowa ya tare masa faɗa. Saboda ashe a daren Juma'ar ya yi mafarki, sai ya ga manzan Allah sallallahu alaihi sallama yana ce da shi ka tashi da azumi, a wurinmu za ka yi buɗe baki. Tuftir indana, a wurinmu za ka yi buɗe baki. Shi ke ya tashi, ya riga ya gane, ya san Annabi sallama ya ce masa ka yi haƙuri, kuma ya ga alaman shekaru sun kai lokacin da wannan wa'adi zai cika. Shi yasa yana zaune yana nitse, suka shigo yana sunku yana ci gaba da karatun Qur'ani bai daina ba, suna saransa, jini yana zuba akan Alƙur'anin har ya faɗi. Wannan shine Uthman ibn Affan, shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku ma suna jin kunyarsa. Nana Aisha ta ce Allah ya ƙara yarda da ita, suna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin gida, ya sa ɗan gajeren wando, suna zaune suna hira, cinyarsa tana buɗe. Sai Abubakar ya sallama, sai ce a ce ya shigo. Sai ya shigo yana zaune bai rufe cinyarsa ba. Sirikinsa ne, ai babanta ne. Can sai Uthman, can sai Umar ibn al-Khattab sai ya sallama, ta ce ya ce ashe ya shigo, ai dan gida ne. Ya shigo, shi ma sirikinsa ne, baban Hafsa. Shi ma zai zauna, aka ci gaba da hira. Aka yi sallama, ce wane ne? Sai aka ce Uthman ne. Sai tashi ya gyara, ya gyara, sai ce ku ce ya shigo. Aka gama suka watse, sai Aisha ta ce a a ya Rasulallah, ban gane ba. Ista'zana abi fa azinta lahu wa lam tahtashala, wasta'zana Umaru fa azinta lahu wa lam tahtashala. Tace duk waɗannan biyun baka damu ba sun shigo, amma Uthman da ya zo sai da ka tashi ka rufe, me bambancin su? Sai ce ala astahyi min rajulin tastahyi minhu mala'ika, ke ba zan ji kunyar mutumin da mala'iku ma suke jin kunyarsa ba? Don haka manzan Allah yana jin kunyan Uthman. Allah ya ƙara yarda ga Uthman. Sannan babbar darajarsa ita ce Annabi sallallahu alaihi ya masa kyautar da bai taɓa yi wa wani ba, shine Annabi sassa ya ara masa hannunsa mai albarka. Shine lokacin da aka zo bai'atul Ridwan, da sahabbai suka taru za a yi bai'a, Allah ya ce ya yarda da duk wanda ya bai'an nan a yau, duk wanda ya zo ya kawo cappa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mika hannunsa, kowa ya zo ya dora hannunsa ya ce yayi mubaya'a. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadhihi yadu Uthman, ya ce wannan hannun Usman ne, sai ya dora akan wannan, shi ya ba wa kansa hannun hagu, ya ba wa Usman hannun dama.
Ba wanda manzon Allah su sama ya taɓa yi masa haka, sai dai ya baka hannun ka sha idan kai sahabi ne. Amma ya bashi hannun ya ce wannan hannun ya zama na wane, manzon Allah sai bai taɓa yi wa kowa wannan ba sai wa Uthman. Allah ya ƙara yarda gare shi. Daga shi sai Ali ibn Abi Talib. Ƙane ne yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin ɗan baffansa ne. Darajarsa ta ɗara darajar kowa in bayan waɗannan guda uku da aka faɗa a cikin wannan al'umma. Shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mai ƙaunata zai ƙaunace shi, duk wanda ya ƙi shi kuma yana ƙina ne. Shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kai a wurina kamar matsayin Annabi Haruna ne a wurin Annabi Musa, bambanci shine kai ba annabi ba ne, Annabi Haruna kuma annabi ne. Amma yadda Annabi Musa yake ji da Annabi Harun, haka ni ma nake ji da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa wannan kalma ne saboda ya san waye Ali ibn Abi Talib in an je yaƙi. Sai aka zo za a tafi yaƙin Tabuka, sai Annabi ya ce ka zauna ka jira gida. Ya ce haba ya Rasulallah, yau za a je yaƙi, Aliyu yana gida, ina mazan suke ya Rasulallah, za ka bar ni cikin mata da yara ka ɗebi wasu a tafi yaƙi? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya kwantar masa da hankali, ya ce amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Ya kwatanta shi da wani annabi, tsakaninsa da wani annabi, ya ce irin haka ne matsayi da ƙaunar da take tsakanina da kai. Saboda Annabi Musa da ya zo ce a sa masa khalifa sai ya ce waje alli waziran min ahli Haruna me akhi, ya ce ni ma kai ne Aliyu akhi, kai ai dan uwana ne, sauran dukansu dangantakar mu da su bata kai da dangantaka ta da kai take ba. Sannan Ali ibn Abi Talib shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura masa diyar da ya fi ƙauna a cikin dukkan ƴaƴansa, ita ce Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma Aliyu duk ya canye shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce matsayinsa a wurinsa bayan kasancewarsa dan uwansa kamar matsayin Annabi Haruna a wurin Annabi Musa ne. Sannan kuma sai ya auren masa da diyar da ya fi ƙauna, kuma ya ce Allah ya naɗa ta ita ce sayyidatu nisa'i ahlil janna, ita ce first lady a cikin aljanna, matarsa ce. Sannan ‘ya'yansa guda biyu Alhassan da Alhussein, ya ce su ne sayyida shababil janna, ya ce su ne shugabannin matasan aljanna, wa abuhuma khairun minhuma. Amma kar ku ɗauka sun fi babansu ne, babansu ya fi su a wurin Allah. Don haka a gidan gaba ɗaya da shi da matar tasa da 'ya'yansa duk sun cinye a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine Ali ibn Abi Talib. Shi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa albishir da aljanna. Kafin nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa faɗa cewa Aliyu mutum ne da Allah yake son sa, kuma ni ma ina son sa, shi ma yana son Allah kuma yana so na. An je yaƙin Khaibar, an gama shiri za a yi yaƙi gobe, sahabbai sun tsuma ana jira wannan yaƙi. Za a yi yaƙi ne da Yahudawa, yaƙin da aka fara fita kenan daga wato da'irar garin Madina a yi tafiya domin a yi yaƙi da Yahudawa Ahlul kitabi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gobe idan Allah kai mu zan ba da tutar yaƙi ga wani mutumin da Allah da manzonsa suke son sa, shi ma yake son Allah da manzonsa. Sahabbai suka kwana kowa yana fata a ce shine Allah zai bashi wannan, shine manzon Allah sallallahu alaihi zai bashi tuta ya riƙe. Ana tashi da safe aka zo aka yi layi aka yi sahu. Umar dan Khattab ya ce ban taba jin ina son matsayi a duniya irin wannan ranar ba. Ya ce na ma zauna ban sani ba ko Annabi yana gano ni, sai ina ɗaga kai haka ina ɗagirgir don a hango ni. Ya ce sai da Annabi ya zauna ya duba ya duba ya duba ya ce aina Ali? Aka ce ina Ali? Ya ce yana can ya shtaki ainai, yana can yana ciwon ido, ko fitowa ma bai ba. Sai Annabi ya ce ku je ku kira shi. Aka je aka kira shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka fito ba? Ya ce ido na ke ciwo. Sai shafe masa, ya sa yawunsa mai albarka ya shafe idon, ya ce buɗe mu gani. Ya buɗe, ya ce me kake ji? Ya ce ba ciwo gaba ɗaya. Ya shafe jikinsa ya ce daga da yardar Allah daga yau ba za ka sake jin sanyi ko zafi ba. Saboda ya ce ya fito yana jin sanyi, ya ce da sanyi da zafi ba za ka sake ji ba kai har abada.
Sannan ya ɗauko tuta ya bashi, ya ce da shi je kai yaƙi saboda Allah. Ashe shi ne yake nufi rajulun yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasulahu. Ali ibn Abi Talib kenan. Sannan Ali ibn Abi Talib shine mutum na cikaton waɗannan guda ukun da muka faɗa a cikin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jera mutane 10 da su ne 'yan aljannan da ya lissafa sunansu. Hadisi ne wanda kusan dukkan su al'asharatul mubashshiruna bil janna sun ruwaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yana zaune ya ce Abubakarin fil janna wa Umaru fil janna wa Uthmanu fil janna wa Aliyun fil janna wa Talha ibn Ubaidillah fil janna wa Zubair ibn al-Awwam fil janna wa Sa'd ibn Abi Waqqas fil janna wa Sa'id ibn Zaid fil janna wa Abdurrahman ibn Auf fil janna wa Abu Ubaida ibn al-Jarrah fil janna. Ya jera waɗannan ya ce dukkan waɗannan 'yan aljanna ne. Ali ibn Abi Talib shine na nawa? Shine na huɗu a yanda ya jero su. To daga Ali ibn Abi Talib sai sauran guda shida da suka zama cikaton wannan. Waɗannan guda shida dukkansu su ne suka zama cikaton majalisar dattijai a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma kowa daga cikinsu ya cancanci khalifanci. Shi yasa lokacin da sahabbai suka yi zaɓe wato a zamanin Umar, sai aka zaɓe su dukkansu, sai aka ɗauki Uthman, daga baya aka ɗauki na biyunsu Ali. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama tunda ya ce shekarun khalifanci shekara 30 ne, sai zama daga kansu kuma ba a sake ɗaukan wani daga cikinsu ya zama ba, saboda khalifanci ya ƙare. Amma kowa ya cancanta daga cikinsu. Haka waɗannan su ne kashi na mataki na biyu, wato sauran baqiyatul ashara. Mataki na uku a wajen daraja a cikin sahabbai su ne mutum 313 waɗanda suka yi yaƙin Badar. Mutum 313 waɗanda suka yi mene? Yaƙin Badar. Su waɗannan sahabbai guda 313, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkansu ‘yan aljanna ne. Hadisi ne na Umar ɗan Khattab wanda ya yi niyyar kamar zai sare wuyan Hatib ibn Abi Balta'a, amma kuma ya je yaƙin Uhud. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bar shi, duk laifin da ya yi nan babban laifi ya yi fa. Amma ya ce wa ma yudrika la'alla Allah attala'a ala qulubi ahli Badar faqala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. A wata riwaya i'malu ma shi'tum faqad wajabat lakumul janna. Ya ce wa ya gaya ma Allah ya leƙa zukatan 'yan Badar gaba ɗaya, ya ce ku yi abin da kuka ga dama, na riga na yafe muku, na baku aljanna. Kuma Allah baya bayarwa ya fasa. Daga su sai waɗanda suka je yaƙin Uhud, mutum 700. Daga su sai waɗanda suka je yaƙin Ahzab. Daga su sai waɗanda suka je Bai'atul Ridwan, su 1,400. Daga su kuma sai sauran dukkan almuhajirun waɗanda suka yi hijira daga Makka suka biyo shi zuwa Madina. Daga su sai al'ansar. Su ma al'ansar ɗin a mataki na farko waɗanda suka yi imani tun kafin a yi Fathu Makka. Mataki na biyu waɗanda suka yi imani bayan an yi Fathu Makka, shine la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Daga su sai kuma ka ce kowane sahabi na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda wancan hadisi da muka faɗa na Imamu Tirmizi da ya nuna dukkan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma faɗin Allah ta'ala wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansari wal ladina taba'uhum, da kuma faɗin Allah ta'ala laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansar. Kaga wannan ya haɗa dukkan sahabbai, sawa'un muhajirai sawa'un Ansarawa. Wannan a taƙaice na nuna mana darajar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama wadda ta ɗara ta kowa, wanda yake nuna kuma cancantar da har za mu iya sa wa kanmu sunaye irin nasu, sunan Abubakar, sunan Umar, sunan Uthman, Sunan Ali. Babu wani gida extended family a cikin gidajen al'umma musulmi face akwai ɗaya daga cikin waɗannan, ko ma a samu duka a cikinsu, saboda albarkar da Allah ya musu. Sannan kuma muka ɗauki wannan lakabin nasu a jumlace muke sa wa masallatan mu suna. Shi yasa ka ji sunan wannan masallaci Masjidu Sahaba. Allah Ubangiji ya ƙara yarda ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya yarda da mu a bayansu. Allah Ubangiji ya sa mu zama cikin nagartattun bayin da za su rinka faɗa alheri a kansu. Allah ya sa mu zama cikin waɗanda sai dai su yi musu addu'a ta alheri. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.